Daga gefe gefe, kuɗan maza. Kuɗan maza da Allah, ku ya haƙuri.
Ana ba mu dan bashi mai.
Kuɗan maza.
Sannan kuma a gaya mutane sallar gawa a nutse da halacci. To ku yi sahu a nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Jama'a al'ummar musulmi, kamar yadda muka gani, shugaban majalisar malamai ta jihar Kano, Sheikh Ibrahim Khalil, ya gayyaci al'ummar musulmi na wannan jiha domin mu yi salatul ghaib ga Alhaji Aminu Alasan Ɗantata, wanda Allah ya masa cikawa a Dubai, kuma za a binne shi a Madina. Muna fata Allah ya masa rahama, ya karɓi ayyukansa masu kyau, ya gafarta zunubansa. Salatul ga'ib wanda shi shugaban majalisar malamai ya kira, ya fara ne a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani sarki daga cikin sarakunan Habasha wanda ake kira Najashi ya karɓi addinin musulunci, sai ya zama kuma a lokacin musulmi duk sun yi ƙaura sun dawo Madina, babu wanda zai masa sallah a gurin. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya fito da sahabbai ya yi musu sallah, salatul ga'ib, aka yi wa wannan sarki da ya rasu a Habasha sallah. Daga wannan ne ta zama sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wani babban mutum da ya rasu a wani guri da ba za a iya zuwa can a yi masa sallah ba, to sai a fito don a ƙara nema masa gafara Allah, a yi wannan sallah salatul ga'ib. Salatul ga'ib ba ta da bambanci da yadda ake sallar gawa. In an yi kara farko za a karanta Fatiha domin yabo ga Allah. Za a wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama salati. In an yi kabbara ta uku za a nema wa shi mamacin gafara. In an yi kabbara ta huɗu kuma a nema dukkan sauran musulmi gafara. To mutuwa dai kun ga yadda take, bata ban mai kuɗi ba, bata ban mai mulki ba, bata ban malami ba, bata bar talaka ba, bata bar mace, bata bar namiji ba, bata bar yaro ba, bata bar babba ba. Da haka kowa ya yi ƙoƙari ya yi aiki domin kyautata lahirarsa.
Muna fata mamatanmu Allah ya musu rahama. Mu da muke da rai, Allah ya sa mu yi rayuwa mai kyau, Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Bismillah malam.
A sallar jana'iza ba ta da wahala. Addu'ar da kake so a yi maka in ka mutu ita za ka yi.
Sai an matsar da shi.
Shiga sahu mana, shiga sahu. Ko za ka yi zakara, sai ka ɗaga murya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wannan me aka yi? Waye ce za a addu'a?
Ya kai wannan.
Haka ba san mishi ba?
Eh to a yayi ba yanzu ya samu amsa ba kuma.
Eh. Allah ba da haƙuri. Yara ma malam Tijjani Allah Allah yake cewa an bashi lambar ka. Wai ya ji hada dan wajen ka ko abin nan da yake ce to ai ni ban magana da malam.
Ta yadda aka gudanar da sallar jana'iza kenan, wadda aka fi sani da salatu gaib ta marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, wadda Allah ya wa rasuwa a ƙasar Dubai, wanda kuma a yanzu haka masallacin Umar bin Al-Khattab da ke nan shataletalen Dangi aka gudanar da sallar ƙarƙashin jagorancin Sheikh Malam Ibrahim Khalil, inda da yawa ga sunan suna zuwa suna karɓar gaisuwa wajen akar makalla tare da abokanan Marigayi da ma 'yan uwa. To muna sa ran za mu ji daga bakin Sheikh Malam Ibrahim Khalil wanda zai wa al'ummar musulmi a ta'aziyar marigayi.
To, amin. Ina jin ku ai.
To a karmaka lawa ga shi ka jagoranci wannan sallah ta salayin ghaib da aka yi shi marigayi. Za mu so mu ji wane ne shi ma marigayi a Aminu Alhassan Ɗantata, wannan irin rashi aka yi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alaihi wasallam. Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata ɗaya ne daga cikin mutane waɗanda suke sun bauta wa ƙasarsu, sun bauta al'ummarsu, kuma sun bauta wa addini, domin ya yi kimanin shekara 70 da wani abu wajen taimakon al'umma da kuma kyautata rayuwarsa. Duk wani ɗan adam wanda ya zo gabansa zai bakin ƙoƙari ga ya faranta masa rai. Kuma babban abin da ya sa a gaba shine sulhu. Duk yawan wata rigima da ake yi ta kuɗi, komai yawan kuɗin nan, to zai ɗebo kuɗi ya biya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yin sulhu ya fi sallah, ya fi azumi, ya fi jihadi, ya fi haji. Da haka wannan aikinsa ne koyaushe. Sannan kuma mutum ne wanda yake so ya ga cewar wato al'amura sun tafi da kyau. Kuma a tsawon shekara 70 ɗin nan da wani abu da yake ayyukan alheri bai taɓa ƙosawa ba ko bai taɓa gajiyawa ba. Kuma duk lokacin da wata musiba ta taso za ka ga shi ne na farko farko. Kamar misali abin da ya auku a Maiduguri na fashewar dam, shi ne farkon wanda ya fara kai ɗauki. Haka kuma kowane abu ya taso haka yake. Wani mutum ne wanda yake muhimmi a cikin al'umma, ba wai kawai a Kano ba, ba a Arewa ba, ba a Najeriya ba, ba a Afirka ba, a duniya. Saboda kowane irin addini kake yi kana son nagarta da taimako. Kowace irin rayuwa kake kana son taimako. To shi mutum ne mai taimako, kuma komai yawan taimakon nan zai iya bada abin da ba kowa ne zai iya bayar da shi cikin sauƙi, kuma ya yi shi cikin daɗin rai da nishaɗi. Da haka wani mutum ne wanda yake muna fata Allah ya musanya mana da waɗanda suka fi shi a cikin wannan ƙasa tamu. Muna ko fata duka ayyukansa na gari Allah ya ba shi lada mafi girma a kansu. Dukan kurakuransa Allah ya sa su zama lada a gare shi. Iyalinsa da masoyansa duk muna fata Allah ya ba su lada mai girma, ko kuma Allah ya ba mu tsawon da lafiya da wadata da farin ciki. Najeriya Allah ya ƙara mata albarka kuma Allah ya cece ta. Madalla, mun gode.
To masha Allah. Yanda Sheikh Malam Ibrahim Khalil kenan ya gudanar da sallar jana'iza, kana ya yi wa al'umma ya sanar da su wane ne ma marigayi Alhaji Aminu Ɗantata, wanda aka yi masa salatul ghaib a daidai wannan lokaci a masallacin Umar bin Khattab da ke Shata da dangi. Da yawa daga cikin al'umma suke fifi suna zuwa suna karɓar gaisuwa, ko suna miƙa gaisuwa zuwa ga akara makalla. Waɗanda kuke gani dai guri ya yi cikar kwari, ko ta wane lungu da saƙo ba wanda kake gani sai al'umma suna ta da fifi suna ta miƙa gaisuwar su ga akara makalla da sauran 'yan uwa da kuma al'ummar jihar Kano bisa wannan rashi da aka yi.
Allah gafarta masa. Allah ya fi.
Gidaje ta kaina ban san adadin su. Ce min je ka a duba, wani in bai da gida a sai masa, wani in bai da gida a sai masa, wani in bai da filin makaranta a bashi, a je guri kaza a yi masallaci, a ba wani kuɗi. Mutum na ƙarshe ma da suka je, wasu suka zo daga wata jiha suna son za su gina Islamic Center, na kai su. Abin da ya ba su shine ƙarshen haɗuwar mu da shi, miliyan 1000 ya ba su. Za su gina Islamic Center. A gabana nan take musu transfer ɗin miliyan 500, ce kuma su da su karɓi miliyan 500 in sun kashe wannan. Saboda haka wannan bawan Allah kowa zai maka bayani a kansa, zai faɗi abubuwa da ya na kirki, ya gina mutane shekara 94, ba ƙaramin doguwar tafiya aka yi ba. Haka muna roƙa masa gafara Allah, muna roƙa masa afuwa Allah, muna roƙa masa yafiyar Allah, muna roƙon Allah ya ji kansa, Allah kuma ya sa cikin iyalansa a samu waɗanda za su tashi da jajircewa da aiki da haƙuri da juriya da kasuwanci irin nasa. Amin. Assalamu.
Ba hanyar ta.